Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi man wala. Bayan haka, Imam al-Bukhari da Muslim rahimahumullahu ta'ala sun rawaito hadisi da sanadin su zuwa Aisha, Allah ya kara mata yarda. Aisha take cewa ban ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da ɗai ya cika azumin wani wata ba sai dai Ramadan. Ikama shi daga farko har zuwa ƙarshe yana yi, ban gani ba sai dai Ramadan. Sannan ban gan shi yana yawaita azumi a wani wata ba kamar yadda yake yawaitawa a cikin Sha'ban. Ya zo a wata ruwaya tata cewa yana azumta daga watan Sha'ban irin azumin da baya yi a cikin wani wata wanda ba Sha'ban ba. Da wannan na daga hadisai da suka zo daga Aisha, mafi yawansu duk daga Aisha ne, Allah ya kara mata yarda, saboda ita ce take kusa da Annabi sosai kuma ya cikin gida, bal wacce take rayuwa tare da shi. Naka ita ta san halayensa na ibada fiye da wanda da yawa daga matansa suka sani, ballantana kuma waɗanda suke waje. Ya zo a ruwaya ta Imam al-Bukhari cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana azumtar Sha'ban baki ɗayansa. Ya zo a wata ruwaya ta Muslim cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana azumtar ainihin Sha'ban sai ɗan kaɗan, su ne baya azumta. Dangane da cewa yana azumtarsa baki ɗaya, malamai suka yi magana cewa ruwayar Muslim ta fassara baki ɗayansa, tunda ya ce yana azumtar Sha'ban sai 'yan kwanaki kaɗan daga ciki. To wannan ya nuna kenan ashe ba dukansa yake azumin ba. Sa'annan suka ce idan an koma ta luga, mutum zai iya cewa na yi abu baki ɗaya, amma yana nufin me wani mafi yawansa. Kamar wanda zai ce na tsaya wa dare baki ɗaya, amma a tsayuwar daren nan da yi baki ɗaya za a samu watakila bayan isha ya zauna ya ci abinci, wanda dare yana fara tun daga me, tun daga faɗuwar rana. To amma za a samu ya zauna ya ci abinci, watakila buƙata za ta kama shi ya shiga ban ɗaki, watakila zai yi baƙo a bayan isha ko bayan magarba ya zo ya ziyarce shi, ya saurare shi, sannan kuma ya je ya shigala da tsayuwar dare har zuwa gari, har zuwa alfijir. Naka a luga ya inganta ya ce na tsaya wa dare baki ɗaya, amma kuma an lura a yi wani abu can ya tsaye da shi, wani abu can ya tsaye da shi, wani abu can ya tsaye da shi. Naka kenan ruwayar Bukhari da ya ce kullahu, wannan ya yi daidai a luga, ana nufin cewa mafi yawa, musamman kuma ga ruwayar Muslim da ta zo ta bayyana cewa yana azumtar Sha'ban sai ɗan kaɗan. Naka kenan duk waɗannan hadisai suna nuni cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yawaita azumi a cikin wannan wata na Sha'ban. Ya zo a ruwayar Nasa'i daga Ummu Salama, Allah ya ƙara mata yarda, ta ce ban taɓa ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana azumtar ko azumi wata biyu a jere ba sai Sha'ban da Ramadan. Haka anan ta nuna me shi ma yana azumtar Sha'ban kenan baki ɗaya, tunda ta ce a jere. To amma wancan ruwaya ta Muslim ta fassara wannan cewa sai ɗan kaɗan daga cikin Sha'ban ne baya azumta. Sannan a lugha ɗin ma shi ma ya nuna wannan cewa a jeren nan ba tana nufin baki ɗayansa ba kenan. Da wannan za mu gane cewa ashe ba a so wa mutum ya zauna ya yi azumin wata biyu a jere ba, kamar yadda ake cewa azumin sallar tsofaffi, ballantana kuma wata uku a jere kamar yadda ake cewa azumin watan tsofaffi da azumin sallar tsofaffi da kuma azumin dogari. Wannan a shari'a ba a so. Musamman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana bayani a hadisin Abdullahi dan Amr cewa mafificin azumi shine azumin Annabi Dawud, ya suma yawman wa yafṭur yawman, yana azumin kwana ɗaya kuma ya sha kwana ɗaya. To manzo Allah ba zai bayyana abin da yake mafifici ba, shi kuma ya je ya aikata abin da yake akasin wannan. Da kenan kaga in ba Ramadan ba, wanda wannan Allah ne ya wajabta mai azumin sa baki ɗaya, da haka baya azumta wani wata baki ɗaya tun daga farkonsa har ƙarshensa sai dai Ramadan. Da haka Sha'ban da yawaitawa yake yi, mu ma an so mu yawaita a ciki. Wani abu da malamai suka tattauna shine Ga manzo Allah yana yawaita azumi a cikin watan Sha'ban, amma kuma ya zo hadisin sa ingantacce yana cewa afdalus siyam ba'da Ramadan siyamu shahrillahi al-muharram. Mafificin azumi bayan Ramadan shine azumin watan Allah, shine watan Muharram. Amma baya yawan azumi a cikin Muharram kamar yadda yake yi a cikin watan Sha'ban. To malamai suka yi maganganu game da wannan, daga ciki cewa makotaka da Ramadan ta bawa Sha'ban daraja da girma. Duk sanda mutum ya makoci abu mai daraja, shi ma sai samu daraja. Shi sa za mu ga da yawa abubuwan da suka makoci Alƙur'ani suka aboce shi, duk sai suka yi daraja. Tun daga daren da aka saukar, da watan da aka saukar, da annabin da aka saukarwa, duk sai suka zama mai suka zama masu daraja. Da haka ashe idan abu ya zama mai daraja, duk abin da ya makoce shi ma sai samu daraja. Haka Sha'ban ya samu wannan daraja ta yawaita azumi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake a ɗaya daga cikin maganganun malamai saboda makotaka da Ramadan. Na biyu ya ce wata ne da mutane suke gafala gabarin a yin azumi a cikinsa, yana tsakanin Rajab da Sha'ban. Rajab ana ba shi muhimmanci tun daga kabilar Mudar a jahiliya, suna wasu azumi a ciki, suna yanke-yanke a ciki, suna tsayawa wasu darare a ciki, suna kaza kaza a ciki. To da musulunci ya shigo, wannan sai ya tafi, wannan tasirin ya zo har wannan lokacin. Da haka mutane suna ba Rajab muhimmanci, sai a ɗan saurara kuma idan Sha'aban ya zo ana jiran me? Ana jiran Ramadan. Manzo Allah yake so ya faɗakar da mutane muhimmancin azumi a cikin Sha'aban, da haka sai yake yawaitawa a ciki. Yana daga cikin dalilan da yasa yake yawaitawa cewa da yawa matansa suna rama abin da yake kansu na daga azumi saboda al'ada ta mata da suka sha. Wasu sukan jinkirta biya har zuwa wannan wata na Sha'ban. To manzo Allah dan ƙarfafa gwiwa da zaburarwa sai yake yawaita azumi a ciki, sai ya zama kamar taya su yake, banda muhimmancin watan kuma taya su yake yi su ci gaba da yin wannan azumi, shi ma yana yi, su ma suna yi. Sannan yake wata ne da yake a ɓoye, saboda Rajab kamar ya danne shi, ga Ramadan can kuma ya matso, shi ake hari. To ibada duk lokacin ibada a ɓoye kuma tana bayuwa zuwa ikhlasi, tana bayuwa zuwa ikhlasi. To duk wannan yana daga cikin dalilan da malamai suka faɗa wanda ya jawo Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawaita azumi a cikin watan Sha'ban. Bayan nan akwai magana da ta zo game da azumtar rabin Sha'ban, cewa akwai wata farala ta musamman a azumci watan rabin Sha'ban kuma a tsaya wa daren rabin Sha'ban. To malamai suka ce idan saboda kwanakin farare ne, fararen kwanaki, to wannan ba laifi, domin sun dace da me rabin Sha'ban ya zo cikin fararen kwanaki da ake so a yi azumin kwana uku a kowane wata, 12, 13, 14. Idan dan wannan ne babu laifi, domin sun dace dama da abin da ake yau da kullum. Amma idan dan rabin Sha'ban ne za a azumta kuma daransa za a tsaya saboda yau daren rabin Sha'ban, to wannan babu dalili a kai, saboda nassin da ya zo yi wannan maganar ba shi da inganci, bal sun ce ma yana da rauni ƙwarai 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 da gaske, har wasu ma suna kai shi zuwa matsayin cewa hadisi ne wanda yake ba shi da tushe, wato hadisi ne wanda yake a ainihin maudu'i. Yana daga cikin hadisan cewa Annabi sallallahu alaihi cewa Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yarda, yana faɗa cewa idan nisfu Sha'ban ta zo to ku azumci daransa, ku tsaya wa daransa, ku azumci wuninsa, domin Allah Tabaraka wa ta'ala yana sauka a cikin wannan dare tun daga faɗuwar rana zuwa saman duniya, yana cewa ina mai neman gafara in gafarta masa, ina mai neman arziki ne masa arziki, ina wanda aka jarraba ya nemi lafiya in bashi lafiya, ina mai neman kaza, ina mai neman kaza, har zuwa dai alfijir yahudu.
Malamai suka ce wannan da'ifun jiddan, yana da rauni ƙwarai, na haka ba zai ba za a dogara da shi ba. Amma idan ya zama dan kwanaki ne farare, to wannan babu laifi ainihin ai. Sannan wancan da ya ce ba za a azumci rabin Sha'ban ba, an mai da martani da a kansa da hadisin da Imam Ahmad ya rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tuqaddimu Ramadan bi sawmi yawmin aw yawmayn. Kaku riga Ramadan da azumin kwana ɗaya ko kwana biyu. Abin da ake cewa taron Ramadan, to wannan an hana. Mutum ya ce muna ganin wataƙila daren yau an ga Ramadan, ko kuma bara na tashi da azumi, mai yiwuwa ne an gan shi, na kan an tashi ma shi kenan ni na yi niyyata. To wannan kada ku yi taron Ramadan. Kenan idan manzo Allah ya hana a gabacin Ramadan da kwana ɗaya ko kwana biyu, kenan ashe ya halatta a ta yin azumin Sha'ban har bayan rabin Sha'ban, har izuwa ya rage kwana ɗaya kwana biyu. Haka ya zai zama mai da amsa ne ga wancan hadisin wanda dama rarrauna ne, cewa kada ku riga Ramadan da azumin kwana ɗaya ko kwana biyu. Abu na ƙarshe wanda ya nuna dalilan da suka sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawaita azumi a cikin watan Sha'ban shine hadisin da Imamu Ahmad da Nasa'i suka rawaito daga Usamatu dan Zaid. Usamatu dan Zaid, Allah ya kara masa yarda, ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba da gaba, ya ce ban ganka kana azumi a wasu watanni ba irin yadda kake yi a watan Sha'ban. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zaka shahrun yaghfulu an-nasu anhu baina Rajabin wa Ramadan. Saboda wannan wata mutane suna rafkana ga barin farallarsa da alherin da yake ciki. Yana tsakanin Rajab wanda mutane suna bashi muhimmanci da Ramadan wanda duk musulmi suna bashi muhimmanci. Haka mutane sai su shagala a cikin Sha'ban ana sauraron Ramadan. Yace kuma wata ne da Allah yake daga ayyuka bayi zuwa ake daga ayyukan bayi zuwa Ubangijin duniyoyi baki ɗaya. Naka ina son nima a daga aikina ina yin azumi, domin azumi yana daga cikin mafifitan ibadu. In ka ɗauke sallah, yana daga cikin mafifitan ibadu. Isa wani daga sahabbai ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, gaya mun wani abu da zan yi na ibada na riƙe shi gangan. Yace na hore ka da azumi. Isa ke cewa to ban da shi fa? Yace na hore ka dai da azumi. Ban da shi fa? Yace na hore ka dai da azumi. Saboda me? Saboda muhimmancin azumi, saboda ibada ce da take tsakanin bawa da Ubangiji. Da yawa malamai suna cewa riya tana karanci a cikin azumi, saboda tsakaninka ne da Ubangiji. In ka yi, in kana yi kana yi, in baka yi baka yi. To da haka manzo Allah ya ga yana son a daga aikinsa a cikin wannan wata yana cikin yin azumi. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon koyi da shi, ya azurta mu da raya shi da ibadu da azumi da shauran abubuwa wanda za su kusanta mu zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allahumma ajina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walayta wa la yu'izzu man adait. اللهم لا من جاء ولا ملجأ منك إلا إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. اللهم ارفع عنا البلاء والغلاء والزلازل والمحن والفتن ما ظهر منها وما بطن. هذا فصلوا وسلموا على النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين.